Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato na tsara zan yi wannan audiyon ne saboda 'yar wata ƙwarya-ƙwaryan bincike da na yi, wato research, na kuma gano abin da na gano. Saboda haka nake so zan yi sharing ɗinsa da 'yan uwa pioneers a amfana da wannan abun. Ba don komi yasa nake so in yi sharing wannan binciken ba, saboda ina so in ƙarfafa gwiwa ne ma 'yan uwanmu pioneers waɗanda suka yi mining, suka yi zaman jiran GCV kuma bata zo ba, ta kai matsayin da suka fara sarewa, suna give up, suna ganin kamar bata da bambanci da sauran projects na crypto da aka yi ta wahalar da su a kai. To magana ta gaskiya, ita Pi a matsayinta na crypto da aka fara mining ɗinta a wayar hannu, gaskiya ba haka take ba, kuma ta bambanta, kuma abin da suke zato daga gare ta ba haka ba ne. In suka ci da zuci suka watsar, za su zo su yi kuka da hawayensu, kamar yadda da yawa daga cikin mentors suke faɗakar da mu. Saboda haka wallahi wannan binciken idan mutum ya saurare shi da kunnen basira, wallahi tallahi zai miƙe ƙafafuwa. Amma ba na so mutum ya gamsu da abubuwan da zan faɗa ɗin nan har sai shi ma ya je ya yi nasa binciken, ya gano abin da ya gano. Abin da ya gano a nawa na kurakurai na ko na son zuciya na ko na meye meye, ya ɗiba ya yi min wurgi da shi. Abin da kuma ya gano cewa bincike na tana kan daidai, to ya ɗauke shi, zai masa amfani. Saboda haka ba za ka yi nadama ba akan mining ɗin Pi, ba za ka yi nadama ba akan holding ɗin Pi. Idan kuwa za ka yi nadama akan holding ɗin Pi, to ina ga za ka yi nadama akan holding ɗin filin gonanka, za ka yi nadama akan holding ɗin gidanka da kake zaune a ciki a matsayin sa na dukiyanka. To idan za ka yi nadaman waɗannan abubuwan, to za ka yi nadaman riƙe Pi a wayanka. Wallahi tallahi a gaya wa 'yan uwa kada su watsar da Pi ɗinsu, kada su batta ta tafi a banza su je suna sayar da ita 2,000, 3,000. Za su zo su yi kuka. Domin yadda aka gina Pi a wannan bincike na iya gano cewa ba yadda za a yi ne Pi ta zo ta buga wani farashin da ba GCV nan ba. Dalili na ko gashi kamar haka, saboda GCV kansa yana buga 314 ne. To 314 kuma shine code wadda aka halicci life cycle na Pi a cikinsa. A ciki aka da shi aka halicce ta, da shi ta faro rayuwarta, da shi take rayuwa yanzu, kuma da shi za ta ƙara rayuwanta in lokacin ƙarewan ya zo. Yawwa, saboda haka 314 inevitable, ba wanda ya isa ya ce Pi farashinta ba 314 ɗin nan ba ne. 314 dole, in ka ga 314 bai buga ba, to wallahi tallahi sai dai kawai a matsayin mu na musulmi mu ce wata ƙaddara daga Ubangiji wadda mu tafi ƙarfin ƙwaƙwalwar mu. Yawwa, amma in dai abin da ƙwaƙwalwar ɗan adam zai ɗauka ne, to wannan GCV dole ne, dole fa dole na ce maka. Na farko a saurare ni ga sakamakon bincike na na ɗaya. Na iya gano cewa dama Pi wata aba ce wadda dama tuntuni tun ba a yi mafarkin za a halicci Dr. Nicholas da Chengdiao Fan, head of technology da head of product na Pi Network ba, dama already akwai Pi, kuma Pi tana da value ta. Dukkanmu wanda ya yi karatunsa ya kai level na secondary schools kaɗai, in dai an koyar da shi mathematics a secondary school, to ya san wannan. Sai dai in bai sa hankali ya gane karatu ba lokacin da yake makaranta. Akwai Pi dama tuntuni kuma yana da darajarsa, yana da value ɗinsa. Menene value na Pi? Shine 3.1415926536. Kaga 3.14 na ce ko 159 ko 26536. Dama shine natural and universal value na Pi. Duk wanda ya yi mathematics a makaranta, ba batun Nicholas ko Chengdiao Fan ake yi ba, duk wanda ya yi mathematics, wannan shine Pi value. Kuma in kana shakka, ka buɗe Android ɗinka, ka shiga calculator, ka je can wajen alaman Pi a cikin scientific calculator ka, ka danna shi, wannan figures ɗin da na kira ɗin shi zai baka. So saboda haka wannan dama yana nan tuntuni a Pi. To da suka zo za su ƙirƙire ta, sai suka ɗauki wannan 314 na farkon, sai suka mata a ranar haihuwa, sai suka raɗa mata ranar haihuwa da wannan 314 ɗin. Me ake nufi da wannan 314 ɗin?
3 ɗin farko March, watan uku. 14 ɗin na biyu kuma shine 14 ga watan da aka ƙirƙire ta. Da yake wani zai ce, to ya aka yi watan ta zo farko sai kuma rana? A'a, wannan haka kalandan America yake. Su dama shekara ne farko, sai wata, sai rana. Mu kuma kalandan British rana ne farko, sai wata, sannan kuma shekara. To kaga su daga Stanford University, su they are Americans. Saboda haka suka yi amfani da American calendar, sai zama ukun nan na farko to shine watan uku. 14n nan shine ranar 14 ga wata. An lura da abu guda biyun nan? Farko na ce natural value na Pi, ba kuma Pi Network da muke mining ba. Dama already akwai Pi kafin Pi Network. Na biyu na ce muku date of birth na Pi, ran da aka haife ta shine uku ga watan, menene, 14 ga watan uku. Wato a watan uku ran 14 ga wata shine 314, kaga ya fito. Abu na biyu kenan. Sannan sai abu na uku da nake so mutanen mu su fahimta shi ma. Ranar da aka fara mining na Pi Network, wadda yanzu haka muke mining ɗinta, mining rate ɗin 3.14 ne shi ma, 3.14 per hour. Kowane awa ɗaya za ka samu 3.14 ne a ran da aka fara mining ɗin Pi a 2019, wanda idan ka yi multiplying ɗinsa sau 24 a wuni guda kenan, zai baka kana da Pi guda 75 ne da wani ɗige-ɗige. An gane? Kaga 314 nan ma ya fito. Mining rate da suka tashi 3.14 suka ƙirƙira saboda sun koma wancan natural value na Pi ɗin. Sannan sai abu na huɗu, Pi da kake kallanta ba za ta buga GCV ba har sai mining rate a shekara ya dawo 3.14, wadda a nawa binciken kuma zai kwashe mana tsawon shekara 2 nan gaba kafin a zo lokacin da mining rate a shekara zai dawo 3.14. Kuma zan kawo ƙarin bayani akan me yasa na ce sai an samu ƙarin shekara 2 nan gaba daga yanzu 2025, sai an samu ƙarin shekara 2 zuwa 2027 kafin Pi ta tafi GPM, eh, sorry, ta tafi PGM, Pi Global Market, kafin ta tafi kasuwa as GCV sai mun samu ƙarin shekara 2. Saboda haka ne ka gani na ce muku sai an zo nan gaba ka yi shekara guda kana mining ɗin Pi kafin ka samu 3.14 kafin Pi ta tafi GCV. Yanzu a halving ɗin da suka yi, yanzu guda nawa ake samu a shekara? Yanzu a halving ɗin da suka yi guda 360 ake samu a shekara, domin mining rate ɗin per hour is 0.0029, wanda idan ka yi multiplying ɗinsa sau 24 zai baka 0.069 ko wani abu mai kama da haka. Wanda shi kuma in ka sake ce times 30, to zai baka kana da Pi guda biyu ne a wata. To Pi guda biyun nan a wata, idan ka sake cewa sau 12, to a shekara kana da Pi guda 24. Afuwan, ku mun haƙuri, na ce 360, na ɗauko wani abu ne daban a ƙwaƙwalwa na na shigo da shi ciki, ku yafe mun. A shekara ba 360 ake samu ba a yanzu. A yanzu guda 24 ne za ka samu. With the halving da suka yi, za ka yi shekara guda ne kana mining ka samu guda 24 a yanzu. To ba za su yarda a tafi GPM ba a daidai lokacin da mutane suke iya samun Pi guda 24 a shekara, ba zai yiwu ba. Which means in dai za ta buga GCV ya zama value ta 314,159 US dollar, wanda idan kai converting ɗinsa is more than 400 million naira. A shekara ɗaya mutum ya samu guda 24 kuma su tafi maka GCV, ba zai yiwu ba. Saboda haka halving ne za su ci gaba da yi on monthly basis, every month za su ci gaba da ɗamewa, su ci gaba da ɗamewa, su ci gaba da ɗamewa, har sai an je gaban da mutum a shekara guda uku da ɗigo sha huɗu zai samu 3.14 ɗin nan. An lura da wannan abun? Yauwa. So don haka kar ka yi tunanin GCV a yanzu, ka yi tunanin GCV in the next 2 years. Yauwa, wannan shine abu na huɗu, mining rate per year sai ya dawo 3.14 kafin a tafi GCV. Sannan sai abu na biyar, shi kansa 314 ɗin ma, wani me tunanin core team akan 314? Tunanin su shine sun yi tsari ne ma Pi wadda za sai an shekara 8 ana mining ɗinta kafin ta tafi GPM, ai ta tafi PGM. Ku yi haƙuri ina ta jujjuya abin nan ɗin. Idan an ce PGM ana nufin wato babbar kasuwa wadda kowa da kowa zai mu'amalance ta. A yadda farashin yake a nan haka yake a can.
Haka yake a Nigeria, haka yake a Ghana, haka yake a Cameroon, haka yake a China, haka yake a Canada, haka yake a America, haka yake a England, haka yake a Arab, haka yake a Asia, haka yake all over the globe. Saboda haka idan ana so a tafi Pi Global Market, to sai mining rate ya dawo 3.14 a shekara. To sai nake cewa menene tunanin core team akan 314 ɗin nan? To ka ɗauko 3 ɗin, ina ce dai uku ne shi, to ka tara da wannan 1 ɗin zai baka huɗu. Ka sake tarawa da wannan 4 ɗin zai baka takwas, 8. To shine 8 years mining period da za a yi kafin Pi ta tafi babbar kasuwa. Kaga yanzu muna da ƙarin shekara 2. To process ɗin halving ɗin sun kuma za su ci gaba da yin sa har ta yanda sai ya cinye wannan shekara 2 kafin a je lokacin da za a zo daidai wannan matakin 314 ɗin. To a lokacin ne za su dakatar a tafi kasuwa, ko kuma dai mu ce a lokacin da za a tafi kasuwa. Yawwa. To kuma sai abu na ƙarshe wanda yake shine na shida. Da suka gama duk wa'annan abubuwan, aka biyo wa'annan matakan daki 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 kamar yadda na jero muku, to daga ƙarshe sai suka ce to $314,159 shine global consensus value, shine farashin Pi. To magana ta gaskiya, ni ina da ra'ayin $314,159 gaskiya ba consensus ba ne, ba consensus ba ne. Idan ma kuma consensus ne, to formalities kawai aka yi, an fito ne kawai aka nuna ma duniya kamar an yi wani abu mai suna consensus. But never, ba wata Doris Yin da wai ya zamo shine tunaninta wai 314159. Ba Doris Yin ba ne, ba Zaid Balan ba ne, ba Lumari ba ne, ba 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 ne. Yawwa, Pi Network dama tana rubuce a takarda, kuma wannan shine value ɗinta, kuma babu mai canzawa. Allahumma ban ƙi ba in ta iya wuce hakan su iya karɓa, kamar yadda an samu wasu kiraye-kirayen daban wadda yake nuna sama da haka. Wasu suna ce America ma akwai wanda suke ikirarin a kai ta 1 million US dollar. To whatever, me yasa 314159 ta zama ita ta yi superseding, ta yi nasara akan duk saura? To ku gane cewa wallahi ba wai ra'ayin Lumari ne ya kai Pi ga wannan darajar ba. Wallahi ni har rantsuwa zan yi, na ma yi wallahi dama farashin Pi kenan, dama tuntuni a tsare a haka ake. Siyasa ce aka yi ta ma ƙasashe. Yauwa, amma duk mutumin da ya zama intellectual, in zai ba ma kansa lokaci ya binciko, to zai gano cewa a Lumari ma kawai an ba ta kalma ne a bakinta. Yauwa, an ɗora ta ne akan abin da za ta yi, amma it's not from her bottom opinion. Yauwa, gaskiya ba ra'ayinta ne na ƙashin kanta ba. Dama tuntuni wa GCB, what do you call it, 314159 dama shine value na Pi. Yauwa, a natural aspect ma to 3.14159 shine value na Pi. To don haka dole farashinta a kasuwa ma a hakan za ta tafi. Yauwa, an dai yi wasa da ƙwaƙwalenmu. Yauwa, saboda haka ina son 'yan uwanmu pioneers su san wannan. Idan suka san wannan, to za su gane irin ginin da aka yi ma wannan abin da yake hannunsu nan, ma wannan dukiya da yake hannunsu, wanda Allah yake nufinsu da gobe a zo a juya duniya tare da su, amma suke ƙoƙarin wancakalarwa, suke ƙoƙarin sha yanzu magani yanzu, suke ƙoƙarin yin fatali da shi. Don Allah mutanenmu su ɗauka ma ransu cewa da rai da rayuwa a hannun Allah yake, kuma da ka samu arziki da ka yi talauci a hannun Allah yake. Saboda haka idan ƙaran kwana ya zo ma a hannun Allah yake. Saboda haka in Allah bai rubuta kana daga cikin wanda za su kai wannan lokacin da za ka zo ka amfana da wannan abin da yake hannunka ba, to wannan ba wani baƙon abu ba ne a cikin rayuwar ɗan adam. To amma fa in kai fatali da shi, kai watsi da shi, kuma ka zo Allah ya maka nisan kwanan kuma fa sai ka dawo kana ciza yatsa. Ka yi ƙoƙari ka sa farin ciki a fuskokin waɗanda suke ƙarƙashinka. Yawwa, kuma wannan abin insha Allahu da shi za ka sanya farin ciki a fuskokin duk wanda kake tare da su. Ga kuma namban waya na, in mutum yana son ya ɗan daɗa jin ƙarin bayani ne ma zai iya kira na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu sha ruwa lafiya. Na gode.